Duba ku gani Alqadi Iyad darajoji yake kawowa na annabi da abin da ya shafi annabi, amma yana kawo shi da isnadi. Ko da wani abin bai tabbata ba da zai kawo maka da isnadi. Amma haka kawai yanzu an waye gari an samu kai a wani zamani, ka duk wanda ya bushe iska kawai sai ce ma'aiki ya ce. Wani kaji ya zo ya kawo shaci faɗi, ya ce ya ji ya ga butar da shi Ibrahim ya saki alola da ita. Ita wannan butar da butar da tashin ataya, ita wannan butar in kai alola da ita sai ka shekara 70,000 bata warware ba. Ba fa shekara 70 ba fa, 70,000 fa. Eh? Eh? Eh, sai ya da buta ba? Yadda aka samu sai ya da mota, to kaga an samu sai ya da buta kenan. Eh? Wallahi malam, wallahi yan ɗariƙun nan ku ji tsoron Allah. Yanzu shehi mai tamalmatu, to shi wannan ina ganin sai gobe ne a karatunmu na tambihu. Ba mamaki wallahi gobe awan nan guda ga baki da akan shi za ta ƙare, saboda shirman da yake ya yawa. Yanzu ya ji ya karanto wasu sunaye wai suna cikin sahabban annabi a cikin aljanu, wai rauhanai ne amma sahabban annabi. Eh? Wai wata mata ce wai ta malmatu, wai ta yi shekara 7,777 da kwana 7 ta ga saboda Allah fa sabon sabon. Kuma abin mamaki, ko a cikin littattafan hadisai fa da ake ruwaito hadisan ƙarya, wallahi in ka bincika ba za ka ga sunan wannan matar ba. Amma ka rasa sanin ina suka samu wannan mata wai ta malmatu.
Akwai
Eh?
Yakan jawo baiti
Eh? Kuma wai har a samu wai wani yana saurare irin wannan tatsuniya.
Suna ma zo suna ba shi kariya.
Eh?
Ana nan ana ba shi kariya ma a cikin.
A aiko gobe ku ya kamata in ja da baya ku wallahi. Don kuwa ya kamata in ja da baya in ja dan ku gobe wallahi. Rigirigi, rigirigi. Wallahi malam, kaga mutum malam kaman mutum ga alkyabba da nadi ya ci, amma wallahi malam yana maganganu malam sai ga sai a hankali. An gane? To zuwa Funtuwa ranar Litinin labari ya zo cewa an tara hanyar nan. Abin da fa muke faɗa wa mutane, ba yadda za yanzu na sa an bincika mun, kuma ku wasu a cikin ku ranar kafin mu fara karatu kuna zaune na sa aka bincika cewa yanzu garin Tsafe da ke kan hanyar Zamfara, duk garin gaba ɗaya bincike ya tabbatar da cewa babu Bafulatani ko ɗaya da ke rayuwa a garin a Tsafe. Sannan a cikin binciken da na yi, in duk Bafulatanin da ko daga Kaduna ko daga Kano ko daga Bauchi ko daga Yobe ko daga Gombe ko daga Adamawa wani dalili ya biyo da shi, direba ya kuskure ya ce bari ya tsaya wani abu a gurin, da an leƙa aka ga Bafulatani a mota, ce mai kawai za a iya fito da Allah ana son ganin shi, da an zagaya da shi baya sai a kwantar da shi a yanka shi. Tsakaninmu da Allah mu faɗa wa junanmu gaskiya, dan Allah wannan abin daidai ne? Akwai fa gwamnati, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, sun yadda cewa wannan abin ana iya yin shi ga wani jinsin wata al'umma. To yanzu wannan fa abin da muke faɗa muke cewa wani abin ba fa daidai ba ne, domin kuma shine laifin da muka yi musu, don mai muka ce ba daidai ba. To yanzu ana yin haka a garin Tsafe, ba a tashi an tsawatar ba cewa wani abin ba daidai ba ne. Yanzu sai ran da wani bala'i ya auku a garin. Tunda in dai ana haka a garin nan ba a bari ba, ba a tsawatar ba, ku kun san cewa abin da zai faru nan gaba, su kuma waɗanda ake ma haka ba za fa su yafe ba fa. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To kafin abu ya zo ya lalace, dan Allah me ya kamata yi?
Kuma a ran da ne waya da wani ku a gaban ku kafin mu fara karatu, ya tabbatar da cewa akwai a cikin garin ana samun informer. Kuma yayin da babu Bafulatani ko ɗaya a cikin garin, informan da ake samu cikin Hausawan ake samun su. Amma su isu isu ba su ce duk a kashe juna ba. A'a, suna sa ido, sai wanda suke zargi ko suka kama shine informer, sannan su masa hukunci. Dan Allah, wannan hukuncin da suka yi a ɓangaren su, me yasa ba su yi wannan hukuncin a ɓangaren Fulani ba? Su jira sai wanda suka kama ya yi laifi, ya tabbata mai laifi, sannan hukunci ya yi mai. Amma ya za a ce da mace da ƙaramin yaro da tsoho da tsohuwa da wanda ba ruwan shi da wanda hanya ta biyo da shi ba ɗan yankin ba ne, in dai wani abu ya tsaye da shi garin, in dai yana Bafulatani, hukuncinsa kawai kisa. Dan Allah, wannan abin kuna ganin zai haifar ma da ƙasar nan da yankin nan? Eh, kuna ganin wannan abin zai haifar ma da yankin nan alkhairi? To wannan fa shine fa faɗan fa da muke ta yi. Wasu suka zo suke jujjuyewa, sai kana goyon bayan 'yan ta'adda. A Allah ya kiyaye. Kuma su ma wannan abin da suke ai ba daidai ba ne. Abin da muke faɗa kenan, kowa muka ce yayi ba daidai ba sai mun faɗa. Kuma hatta jami'an tsaro, wallahi nasu ɓangaren za mu zo inda ba daidai ba mu ce ba daidai ba ne. Kuma in mun ce ba daidai ba ne, da dalili za mu faɗa, mu ce ga hujjar da abin ya zama ba daidai ba. Sannan mu ja hankalinsu, tunda su jami'an tsaro ne, doka ce ta ɗauke su. Akwai abin da zai baka mamaki, sai ka ga abin da fa jami'in tsaro bai iya yi, sai ka ga wanda aka ɗauka a matsayin ɗan sa kai shi yana iya yi. Dan yanzu ba dokar da ta ba jami'in tsaro damar cewa da ya kama ka nan take, in dai ba standing fire aka yi ba, ya kashe ka. Yana buƙatar ya kai ka ina? Kotu ya kamata ya kai ka. Kama ɗan sa kai da ya kama ka, kawai sai a zagaya da kai ta ba, sai ama yankan kunkurin bala, sai a yanka ka ta baya. Eh, Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Wato kai ka lura, malam Shanunu, ashe lokaci.